Kafaduna hatta wajadtu barda anamilihi fi sadri, har sai da na ji sanyin hannun nasa a kirjina. Qala fatajalla li ma bayna as-sama'i wal ard, sai duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa ya bayyana mu. Qala qultu na'am ya rab. To yanzu ya sani kenan, sai ce na sani ya Ubangiji. Yahtasimuna fil kaffarati wad darajat, wannan tattaunawar tasu da suke, wannan rigengeniyan da suke, suna yin ta ne akan kaffarat, abubuwan da suke kankarewa mutane zunubansu, wad darajat, abubuwan kuma da suke ɗaukaka darajansu. Qala wa ma hunna, sai ce to waɗanne ne kenan? Qultu fa amma darajatu, sai ce ai waɗannan darajat, wato wannan wani hanya ce ta koyar da wani abu ko isar da wani saƙo, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana yin wannan, yana bin wannan manhajin. Wani lokaci ce ko kun san kaza da kaza, sabai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam. To wannan mutane yanzu da za a an tambaye abu ba ku sani ba, idan za a ba da amsa kowa zai tattara hankalinsa ya saurara iji menene amsar wannan tambaya din. Kuma in an faɗi amsar wannan tambayan zai zama wani abu ne da zai zauna a cikin ƙwaƙwalwa da kan mutane fiye da a ce kawai magana ce aka zararo ta haka nan aka faɗe ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam in an gaya masa zai riƙe, amma tunda in ya tashi faɗa wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokaci shi ma zai bi wannan hanyar ne, to kaga zai zama hanyar da aka bi wurin faɗa ko isar da wannan saƙon wata hanya ce da za ta taimakawa waɗanda aka faɗa musu wannan saƙon su riƙe shi da kyau. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama qultu, sai nace fa amma darajatu, amma abubuwan da suke ɗaga darajojin mutum, fa it'amu ta'am, ciyar da abinci, wa badlus salam, da yaɗa sallama, wa qiyamul layli wan nasu niyam, da kuma yin tsayuwar dare a lokacin da mutane suke bacci. Wa ammal kaffaratu, amma kaffarat, abubuwan da suke shafe su kankare zunuban mutum, famashiyun alal aqdami ila aljama'ati, yin tafiya akan kafa zuwa a kafan mutum yayi tafiya zuwa sallar jami'i, wa isbaghul wudu'i, da kuma isar da alola, yin alola isasshiya fil karahiyat, a lokacin da alola take da wahala, wa julusun fil masajidi, da zama a masallaci, khalfas salawati, bayan an yi sallah a jira wata sallah. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa intizaru salati ba'da salah fadhalikumur ribat. Thumma qala ya Muhammad qul tusma', sai Annabi sallallahu Allah ta'ala ya ce masa ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul tusma', faɗi duk abin da kake so za a ji, wasal tu'ta, ka roƙa duk abin da kake so za a baka. To kaga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam dama Allah ya yi masa irin wannan, ba wannan ne na farko ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba wa kowane annabi irin wannan damar cewa roƙi duk abin da kake so a baka. Duk annabawa suka roƙi abin da suke so aka ba su. Yace ni da aka zo kaina nace a'a, a ajiye min wannan damar sai ranar alkiyama, zan nemi in yi amfani da wannan damar wajen ceton al'ummata. To wannan ma wata daman ce kuma Allah ta'ala ya sake bashi bayan waccan. Yanzu wannan a lokacin aka ce ya roƙa, ya faɗi duk abin da yake so za a ji, za a yi, kuma ya roƙi duk abin da yake so, wasal tu'ta, roƙi duk abin da kake so za a baka. Qala qultu, sai nace Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat, ya Ubangiji abin da nake nema ka arzuta ni da aikata alkhairai, zan duk abin da zan aikata alkhairi, wa tarkal munkarati, ne sanci aikata abin da yake abin ki ne munkari, wa hubbal masakin, kuma ka sa min ƙauna ta waɗanda suke miskinai bayin Allah, wa an tagfira li wa tarhamani, kai min gafara kuma kai min rahma, wa idza aradta fitnatan fi qaumin, duk lokacin da kai nufin cewa zaka sanya wata fitina a cikin mutane, fatawaffani ilayka wa ana ghairu maftunin, to ka karɓe ni, ka karɓi rayuwata ba tare da na shiga cikin wannan fitina din ba.
Allahumma inni as'aluka hubbaka, ya Ubangiji ina roƙonka ƙaunarka da sanka, wa hubba man yuhibbuka, ina roƙonka san wanda yake sanka, wa hubban yuballighuni hubbak, ina roƙon soyayyarka wacce za ta kai ni matsayin wanda za a sa cikin masu soyayyarka ko masu ƙaunarka. To kaga wannan addu'a din manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a nan ya nuna ƙaunar al'ummarsa, domin abubuwan da ya roƙa a nan duk abubuwa ne da yana da su ma, abubuwa ne da yana da su. Allah ta'ala ya kare shi da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Wannan ba cewa akai za a yi masa ba. Allah ce mai inna fatahna, fi'l madi ko mun riga mun yi. Saboda ka an riga an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai wato ainihin roƙa a nan ko ya roƙa a nan ɗin nan yana da su. Amma wa yake so su amfana, su je su bi su aikata ko su karanta wannan addu'a din, su ne al'ummarsa, domin su ne suke buƙatar waɗannan abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Abu Yahya huwa Sulaim bin Amir al-Khaba'iri tabi'i. Wannan Abu Yahya da aka faɗa cikin sanadin tabi'i ne. Sami'a Aba Umama wa Abu Yazid Shami la yu'rafu ismuhu. Abu Yazid shi an san shi ne da wato alkunyansa, ba a san cikakken sunansa ba. Wa Abu Salam ismuhu Mamtur al-Habashi. Shi kuma Abu Salam da aka ce Abu Salam, cikakken sunansa Mamtur al-Habashi. Hayyun min Bajila, wannan wasu yanki ne, wata kabila ce daga cikin kabilan Bajila, wanda duk wanda kuka ji an ce al-Bajali to wannan dan wannan kabila din. To shi ma su waɗannan Mamtur din al-Habashi kabilan su wani yanki ne daga waccan kabila. أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد قال حدثنا النضر بن شميل قال حدثنا عوف هو ابن أبي جميلة عن زرارة بن أوفى عن عبد الله بن سلام قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina, in jafala nasu, sai mutane suka yi tururuwa, suka yi sauri suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama labari ya iske su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana isowa Madina. Dan da ya zo ya sauka a Quba ne, ya zauna a Quba kafin ya zo Madina. Saboda ka labari ya iske cewa mutanen Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hanya, yana dab da shigowa Madina. Saboda ka da labari ya zo cewa ya shigo, in jafalan nasu, sai mutane suka yi tururuwa, suka yi sauri suka zo. Wa qila qad qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya iso, ya shigo Madina. Waji'tu fi man jaa, nima a cikin waɗanda suka zo ganin annabi sallallahu alaihi wasallama da tarbasa, nima na zo. Qala falamma tabayyantu wajhahu, ina kallon fuskarsa, arabtu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin sallallahu alaihi wasallam. Na gane cewa wannan babu wasa a tattare da shi, wannan babu fadar abin da yake ba daidai ba a tattare da shi, wannan fuskar ba ta wasa bace. Mutumin da yake mutumin kirki ana gani a fuskarsa. To abin da malamai suka ce musulmi mutumin kirki mumini wanda yake yin sallar dare, shi sa ba aka kawo hadisin a cikin nan. Duk da muhallin shahidin sa guda biyu ne, cewa wanda yake yin sallar dare akwai wani haske da yake bayyana a fuskarsa, fuskarsa tana bambanta da wanda yake baya yin sallar dare saboda wannan hasken. Saboda haka yana ganin fuskarsa ya ce wannan fuskan ba mutum ne mai wasa ba, abin da yake faɗa ɗin nan ba abu ne na wasa ko abu ne da ya kage shi da kansa ba. Fakana awwala ma qala, yana daga cikin farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutane suka taru, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu at'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, Ku sadar da zumunta. Wa sallu wan nasu niyamun, ku dinga yin sallah a lokacin da mutane suke bacci. Tadkhulul jannata bisalam, sai ku shiga aljannar Ubangiji madaukakin sarki cikin aminci. Hadha hadithun hasanun sahih. In jafala an-nas ay asra'u, abinda ake nufi da in jafala shine mutane suka yi gaggawa, suka yi tururuwa, suka je suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن ابن معانق أو أبي معانق عن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كمن ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إن في الجنة غرفا، الجنة akwai wasu ɗakuna, wasu ɗakuna ne na musamman na daban, ba haka ɗakunan aljanna gaba ɗaya suke ba. An ce wasu ɗakuna a cikin aljanna, akwai wasu ɗakuna yura zahiruha min batiniha, ana ganin cikinsu daga waje, wa batinuha min zahiriha, ana ganin wajensu kuma daga ciki. Yanda zaka yi kace ɗakuna ne na gilas da aka yi su, wanda yake ciki ana iya ganin sa, wanda yake ciki kuma yana iya ganin wato ainihin na waje. To wannan za ce to ya suka zama ɗakuna? Dan ɗaki ai wajen sirri ne, inda mutum yake shiga ne sirranta kansa ko. Idan ya zama wanda yake waje yana ganin sa ko wanda yake ciki yana ganin na waje kai tsaye, to ya ya zama ɗaki kuma? Sai a ce ai aka ce maka inna fil jannati fa, a cikin aljanna, a cikin aljanna kai ne da iyalanka, babu wannan duk inda kake magana suturta kai suka kaza da kaza, duk wannan a duniya ne. In kana wani guri ko kana tunanin wani wanda zai zo yi, in mutum yana tare da iyalansa kuma da waɗanda suke ‘yan aljanna nasa, ai bai da bukatan wannan, wato ba a ganinsa ko ana ganinsa ko kaza ko kaza. Babu wanda za su zo maka waɗanda ba ‘yan cikin gidanka ba. Abinda aka ce ma duk lokacin da ka yi nufin ka je wajen wani, sai shi ma Allah ya sa masa nufin ya zo wajenka. To sai ya zama kun haɗu a can kun tattauna duniya, ya aka ji da duniyan nan, ya aka yi kaza kaza kaza, shikenan kowa kuma ya koma gidansa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'adda Allahu liman alana al-kalama. Ubangiji ta'ala ya tanadi irin waɗannan ɗakunan ne ga waɗanda suka daɗaɗa zance, suka tausasa magana, wa at'ama at'ama, suka ciyar da abinci a duniya, wa taba'a siyama, suka bibi kuma azumi, wanda suka yi azumin Ramadan, bayan azumin Ramadan kuma suka samu wasu lokuta suka ƙara yin azumi, ba sun sake jiran zuwan Ramadan ba. Wa salla bil laili wan nasu niyam, suka yi sallah kuma da daddare a lokacin da mutane suke bacci. Wa abu wannan Abu Mu'anik ko Ibnu Mu'anik ɗin nan sunansa Abdullah ibn Mu'anik al-Ash'ari, shi ce wa huwa Abdullah ibn Mu'anik al-Ash'ari. أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو الأحوص قال حدثنا منصور قال عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل. Ana magana sai aka ambaci wani mutum a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ba da labarinsa cewa faqila, sai aka ce ma zala na'iman hatta asbaha, ya kwanta yana tabbaci har asuba ta yi. Ma qama ila salati, bai tashi yayi sallah ba. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bala shaytanu fi udhnihi, wannan ai shaytan yayi masa fitsari a cikin kunnensa. Malamai suka ce Larabawa suna da uslubin cewa in sun ce wane shaytan yayi masa fitsari a kunnensa, suna nufin shaytan ya sarrafa shi kenan, shi ya ja akalarsa, shi yasa shi yayi tabbaci har ya kai wannan lokaci din. Ko ya zama an ce bala shaytanu fi udnihi, ko kuma bala fulan fi udni fulani, wani yayi fitsari a kunnan wani, ba fitsarin da ya je ba, ana nufin yayi wani abu da ya tozartar da shi. Saboda wannan shaytan ya ribace shi har ya zama shi yake ta jan akalarsa, yasa shi yake ta bacci har asuba ta yi.
Imam Malik rahimahullah shi yana da fassara daban a wannan hadisi din, domin malamai suna kallon cewa wanda ya tabbaci bai tashi yayi sallan dare kenan ba hatta asuba, har asuba tai man har aka ce as-salatu khairun minan nawm, alfijir ya keto, sai ce ba haka ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ko mutumin ba abin da yayi ba kenan. Domin wanda ya kwanta ya tashi aka ce as-salatu khairun minan nawm, ya tashi ya je yi sallah asuba, me laifinsa? Ha? Yana da laifi? Bai da laifi. Imam Malik ya ce bai da laifi. Sai ce to wannan ya aka yi har shedan yayi fitsari a kunnan? Sai ce ya kwanta kafin sallar isha, saboda haka yayi tabbaci har asuba bai tashi yayi sallar isha ba, saboda haka sai zama yayi laifi. Shi sa Imam Malik yake cewa wa yukrahu an-nawm qablaha wal hadithu ba'daha, an karhanta yin bacci kafinta, kafin sallar isha, ko kuma yin zaman hira bayan sallar isha. Ya kawo hadisin na Aisha radiyallahu anha wanda take aikawa mutane ta ce in ta ji su suna zaune suna ta hira bayan sallar isha, sai ta ce ku hutashe da littafin kuma na tun safe littafin ku ana ta aiki ana ta rubutu a ciki, yanzu an yi sallar isha ku hutashe da littafin kuma ku yi shiru ku je ku kwanta bacci. In kun je kun kwanta bacci ai littafin zai tsaya, sai a rufe littafin. Ta ce ku kwanta ku hutar da littafin. To Imamu Malik shi yana ganin wannan mutumin bai yi sallar isha ba ne, domin zargi ana yin zargi ne ga wanda ya yi laifi. Shi ko wanda ya kwanta bayan sallar isha, ya sallar isha ya kwanta har lokacin alfijir ya tashi ya sallar asuba, ai bai da laifi, bai da laifi. In ya tashi ya sallar dare kuma ya kyauta, in bai tashi ya sallar dare ba kuma ba za a kama shi da laifi, domin ba abu ne na wajibi wanda ya bari ba. Saboda haka sai ce Imam Malik ya ce to akwai wani abu wanda yake ba daidai ba, shine wato ya kwanta kafin sallar isha kuma har aka yi sallar isha wato ainihin bai tashi yayi sallah ba. Shi sa ya ce ma qama ila salah, bai tashi yayi sallah ba, bai tashi yayi sallar da take lokacin ba, ita ce lokacin sallar isha har lokacin da asuba ta yi. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Uthman bin Abi Shayba an Jarir an Mansur. وأخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو المنصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا الخضر بن محمد قال حدثنا هشيم قال أخبرنا مجالد عن أبي الوداك عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه يرفع الحديث، ينا دنغن حديث زوا manzo الله صلى الله عليه وسلم. Thalathatun yadhaku Allahu ilaihim, mutane guda uku Ubangiji madaukakin sarki yana farin ciki da su. Domin dariya alama ce ta me? Ta farin ciki. Saboda haka sai zama wato ko da yaushe ana samun ɗanfarereniya tsakanin farin ciki da dariya. Duk lokacin da ake samun ɗanfarereniya tsakanin abubuwa guda biyu, kowanne ana iya bashi sunan ɗaya. Ana iya ba dariya sunan farin ciki, ana iya ba farin ciki sunan dariya. Saboda haka a nan sai ce Allah ta'ala yana farin ciki da mutanen nan guda uku. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani sahabinsa da ya rasu. A cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabin da yana sallah, yana musu sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma alqi fulanan anta tadhaku wa huwa yadhaku. Ya Ubangiji ka haɗu da wani, ga wani ya rasu, ya Ubangiji ka haɗu da shi alhali kana farin cikin haɗuwa da shi, shi ma yana murnar haɗuwa da kai. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. To da sai zama farin ciki. Ar-rajulu idza qama bil-layli yusalli, mutumin da ya tashi da daddare yana sallah. Wal qaumu idza saffu fi salah, da mutane in suka yi sahun su dodar a cikin sallah. Wal qaumu idza saffu fi qitalil adu, da mutane idan suka yi sahu za a fara yaki. Allah ta'ala yana farin ciki da waɗannan mutane a wannan lokacin da suke wannan halin sahu ɗin ko kuma suke sallah da daddare. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا روح بن أسلم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا عطاء بن السائب عن مرة الهمداني عن ابن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ajiba rabbuna min rajulaini. Ubangiji ta'ala yana farin ciki da mutane guda biyu. Asalul ajab shine mamaki. To shi mamaki ana yin sa ne saboda baka san abin da yasa abu ya faru ba. Misali, idan mutum aljihunsa ya yage, sai yana sane aljihunsa ya yage, sai ya ɗebi kuɗi sai ya zuba a ciki, sai ya tafi, da ya tafiya sai ya tsaya, sai ya zura hannunsa a cikin aljihunsa zai ɗebo kuɗin, sai bai ga kuɗin ba. Zai mamaki ina kuɗinsa? Ba mamaki, saboda ya san me isa kuɗin babu kuɗin a cikin aljihunsa ko? Inda aljihun a ɗinke yake, sai ya zuba kuɗi a ciki, sai ya zo sai ya zura hannu sai ya ji ba kuɗin, to sai fara mamaki, ya aka yi da kuɗin nan, me ya faru da su ko? So ajab, mamaki yana zuwa lokacin da baka san illar abin da ya faru, baka san dalilin abin da ya faru ba. Shi yasa malaman usul suke cewa idza urifa sababu batala al'ajabu. In aka san sababin abu, to sai mamaki ya tafi. In kana mamakin wani abu da yake faruwa, da ka san dalilin faruwarsa sai ka daina mamaki. Misalin da ake bayarwa, aka ce wasu mutane suna tafiya a cikin mota bus, mutane ne da yawa. Ga wani mutum da ɗansa, wannan ɗan sai aka gan shi yana ta ƙiriniya a cikin motar, ya je da ya dawo, ya duba wannan, ya kalli wannan a cikin mutanen da suke cikin mota. Har mutane suka fara takaicin wannan yaron, fitinar da yake a cikin motar nan, ga kuma babansa kuma ya yi shiru yana kallonsa. Suka fara kunkuni cewa wannan yaron bai da tarbiyya, babansa ya shaguba shi. Can ana cikin tafiyar ma sai hadari ya taso, ta ce ga hadari kuma. Sai yaron nan ya zo bakin glass, yana ƙoƙarin sai ya buɗe, an fara ruwa, sai ya buɗe glass mota ya taɓa ruwa. Har dai mutanen cikin motar nan suka gaji da halin yaron nan, suka yi wa babansa magana, ce kai wannan yaron ba ka yi masa magana ne, haka ka bar shi ya shagwabe haka kaza da kaza. Abin yana ba su mamakin yadda abin da yaron yake yi. Sai baban ya ce to bari muku bayani, wannan yaron da kuke ganin sa, tun da aka haife shi, an haife shi baya gani. Yanzu daga asibiti muke aka je aka yi masa aiki a idansa ya dawo yana gani. Saboda haka yanzu shi yake ganin mutane, yanzu yake ana cewa hadari da yana ji, ana cewa ruwa da yana ji, to yanzu kuma ga ruwa zai gani, shi sai ake so sai ya buɗe ya ga ruwan da kansa. Sai kuwa ya ce aula. Yanzu urifa sababu batala al'ajab, mamakin da ake yi sai ya tafi, saboda yanzu an san me sababin abin da isa wannan abin yake faruwa. To kaga wannan babu shi a tare da Allah. Allah ta'ala duk abin da zai faru ya san sababinsa, saboda haka ba abin da Allah zai yi mamakin faruwarsa. Sai ce wannan abin Ubangiji ta'ala ya yarda da waɗansu mutane guda biyu, yana murna yana farin ciki da wasu mutane guda biyu. Rajulun thara an wita'ihi, wani mutum da ya tashi daga kan shimfiɗarsa. Wita shimfiɗa da take mai laushi, ba kowace irin shimfiɗa ba. In tabarman karauni ne ka kwanta, wannan ba a ce, sai a ce firash. Amma in an ce wita, wata shimfiɗa mai laushi mai daɗin kwanciya. Wali hafihi, ya ajiye bargonsa ko mayafinsa. Min baini hibbihi wa ahlihi, tsakankanin iyalansa da ƴaƴansa da waɗanda suke tare da su masoyansa. Ya tashi ila salatihi, ya koma ya je ya alola ya tafi sallarsa. Fa yaqulu Allahu li mala'ikatihi, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'ikunsa, unzuru ila abdi, yanzu ku kalli wannan bawan nawa. Fara ala an firashihi, yayi farat ya tashi daga shimfidansa, domin fara ya fi qama. Qama shine tashi yanda muka sani, mutum ya tashi wata gilko da, amma ta fara shine sai mutum yayi da gaske ya tashi. Saboda tashi a irin wannan lokaci ba tashi ne mai sauƙi ba. Kuma kaga an siffanta irin yadda yake, yana cikin iyalinsa, yana kai shimfiɗa mai laushi, kuma daidai lokacin tashin nan daidai lokacin da bacci ya fi daɗi kenan. Saboda duk irin yanayin da ake ciki, idan wannan lokacin yanayin sanyi yana sauƙi, saboda ka sai zama daga baya in ma sauro da zafi ya hana ka bacci, to duk lokacin sai ga gari ya ɗan yi sanyi, mutum ya sami bacci. To a lokacin kuma ake so kuma ka tashi, da sai zama tashin Ba abu ne mai sauƙi ba. To sai Allah ta'ala ce thara an firashihi, ya tashi daga kan shimfidarsa, wa wita'ihi, da shimfidarsa mai laushi. Karkace iya masu shimfida masu laushi ne kawai wannan hadisin ya shafa, kai ma irin taka shimfida. Shi sa Allah ta'ala ce thara an firashihi, waɗanda suke da shimfiɗa ɗin ba ya tashi daga shimfidarsa, wa wita'ihi, ya tashi daga mai laushi, min baini hibbihi wa ahlihi, tsakankanin masoyansa da iyalansa, ila salatihi, ya tafi wajen sallarsa, raghabatan fi ma indi, kwadayin ya sami abin da yake wajena na alkhairai, wa shafaqan mimma indi, da tsoron kuma abin da yake wurina tanadin azaba. Walladhina hum min azabi rabbihim mushfiquna. Wa rajulun, wannan mutum da ɗaya kenan. Wa rajulun gaza fi sabilillah, da mutumin da ya tafi yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, fanhazama ma'a ashabihi, sai ya ja da baya, ya sami rauni a zuciyarsa, ya tsorata saboda watakila an kashe abokan da suke yaƙi tare da su, ‘'yan uwansa. Fa'alima, sai dawo, fa'alima ma alaihi fil inhizam, sai itina kuma da abin da zai ɗauka na nauyi sakamakon komawa ko janyewa da yi, wa ma lahu fir ruju', da abin da zai samu na lada da yafiya na Ubangiji maɗaukakin sarki in ya koma wajen yaƙin. Da ya dawo ya ja da baya, sai kuma alladhina idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Ya ja da baya da kaga massahu ta'ifun min ash-shaytan, sai kuma ya tuna, tadhakkara fa idza hum mubsiruna, sai tun sai ce sai Allah ta'ala ce wa ma, sai tuna da cewa ga abin da kuma Allah ta'ala zai masa fa in ya koma wajen yaƙin nan, ko da shi ma an kashe shi. Faraja, sai ya koma, hatta hurika damuhu, har shi ma aka kashe shi. Fa yaqulu Allahu li mala'ikatihi, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'ikunsa, unzuru ila abdi, ku kalli wannan bawan nawa, raja'a raghabatan fi ma indi, shi ma ya dawo saboda kwaɗayin abin da yake wajena, wa shafaqan mimma indi, da tsoron abin da yake wajena na tanadi na azaban da za a yi masa sakamakon tawalli an zah, juya baya da yayi a ranar yaki, hatta huriqa damuhu, har sai da aka zubar da jininsa. Wa akhbarana Ahmad bin Abdullah as-Salihi qala akhbarana Abu Bakar Ahmad bin al-Hasan al-Hiri qala akhbarana Hajib bin Ahmad at-Tusi qala haddathana Abdurrahim bin Munib qala haddathana al-Hasan bin Musa qala haddathana Hammad wa hawala as-sanad. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو عمر بكر بن محمد المزني قال حدثنا أبو بكر بن محمد بن عبد الله الحفيد قال حدثنا الحسين بن فضل البجلي قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بهذا الإسناد مثل معناه. لما ya kawo hadisin irin wannan wanda ya gabata. Babul ijtihadi fi qiyamil layl, babun da yake magana wajen dagewa, sai mutum ya dage tashi din da daddare ba abu ne mai sauƙi ba, sai mutum ya dage. Da rana an je gwagwarmayar neman yadda za a rayu, dare ne dama waje annan laili libasa, da sai kuma mutum ya yanki wannan wani abu ne nasa na kashin kansa da aka ba shi damarsa na ya huta ya yi bacci, ya yanki wannan dare ɗin, ya ce kuma yana so ya gana da ubangijinsa. Shi sa wani malami yake cewa idan ba ka iya tashi kai sallar dare, to ya kamata ka tuhumi kanka ko yaya take, da cewa sai ka yi awa ɗaya, sai ka yi ko raka'a biyu ne za ka iya tashi ka yi. To in ba ka iya yin wannan, sai ka tuhumi kanka ko ka yi wa kanka faɗa, ka ce ga mutane can suna ta ganawa da Ubangiji, kai kuma bai kira ka ba. To ka lissafa wannan ko ka kwatanta wannan, a ce ga wani mutum ne a duniya, wani mai girma, wani mai mukami, wani mai kaza, yana kiran mutane yau ce wani da wani ku zo mu gana a gida, a guest house, wani da wani ku zo office, wani da kullum yana kallon ka yana kuma kautar da kai, bai ce wani kai ma ka zo mu gana ba. A ya kamata ka bincika, to me ya faru? Ba da mu aka yi gwagwarmaya kujeransa ba, da mu aka yi kaza ba, ba da mu aka yi kaza ba. Ka dinga sake-saken nan ko har watakil ka ɗauki mataki na cewa to me ya faru, me tsakaninka da shi?
To haka nan duk waɗanda suke tashi suna ganawa ne da wa? Da Allah. To kai ma in ka ga baka samu wannan, ga ka tsaya tsayin daka ka ga cewa kai ma sai ka shiga cikin waɗanda suke tashi suna ganawa da ubangijinsu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala yana cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'u, sun kasance kaɗan ne daga cikin dare suke gida. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, idan kuma alfijir ya gabato sai su zauna su ta istighfar. Bisa saboda wannan ayan da wasu ayoyin da suke nuna cewa al-ashar, lokacin sahur, lokacin dab da ketowan alfijir, ba wata ibada da take da darajar yin istighfari. Duk wata ibada da za ka yi ibada ce mai kyau, ka ce karatun alkurani, ka ce wato zikiri, subhanallah walhamdulillah, khairul kalam, la ilaha illallah, salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan waɗannan abubuwa ne masu daraja, masu ɗimbin lada, amma a wannan lokacin ba su kai a ce kai istighfari. Duk abin da kake a daidai wannan lokacin ka aje ka shiga yin istighfari har ya zama alfijir ya keto kana yin wannan istighfari. Allah ta'ala ce wal mustaghfirina bil ashar. Qala al hasan maddu salata ila al ashar, ku ja sallanku har ku kai lokacin sahur. Thumma akhadhu, ko kuma sun ja sallan su waɗannan mutane har suka kai lokacin sahur. Thumma akhadhu bil ashar fil istighfar, lokacin sahur yana yi kuma sai suka ajiye, kuma sai suka shiga istighfar. Ya danganta da irin abin da kai, ko da minti 5 ko minti 2 ne ma ya rage maka kafi ka gama abin da kake yi kafin da alfijir ya keto, to ajiye abin da kake yi din ka kutsawa istighfari kai tai har alfijir ya keto ya same ka. Qala wa qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i, mutane ne waɗanda suke nesa ta jukkunansu daga makwanci. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna ta roƙon ubangijinsu suna masu tsoron abinda za su iya samu ko su riska ko ya fuskance su na azaban Ubangiji madaukakin sarki, wa tama'an, kuma suna kwaɗayin samun abin da yake wajen Ubangiji madaukakin sarki na lada da ni'imomi da ya tanadi ga bayinsa. Ay khaifina azabahu, ay suna jin tsoron azaban Allah, tami'ina fi thawabihi, suna kwaɗayin samun ladansa. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce yurikumul barqa khawfan wa tama'a, shine wanda yake kawo muku, yake hasko muku, yake nuno muku walqiya dan ta zama abinda za ta sa ku ku ji tsoro kuma ku yi kwaɗayi. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, domin walqiya din tana iya zuwa muku da abin da ba ku so, walqiya din kuma tana iya zuwa muku da abin da kuke so. To sai zama kuna tsoron abin da ba.